Makarantun boko na firamare da na sakandare sama da 900 ne dai matsalar tsaro ta tilasta rufe su a jihar ta Tilaberi yau shekaru 3 zuwa 4. Lamarin da ya tilasta wa ɗalibai kimanin 79,000 daga cikin 338,000 da jihar ta kunsa zaman gida ko kuma ga yawon gantali. To sai dai a shekarar bana sabbin hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar sun ba da izinin sake buɗe wasu daga cikin makarantun a cikin jihar. Malam Sherif Isufu na babbar ƙungiyar malaman makaranta ta SYNACEB ya bayyana yadda aka yanke shawarar sake buɗe waɗannan makarantu, tare da amma tunatar da mahukunta haɗarin da ke tattare da shirin.
To wannan zancen ya samo asali ne daga nan taron gangami da aka yi a jihar Tilaberi saboda a auna matsalolin tsaro da ke nan ga addabar wannan jiha. Sai ministan ilimi ta hudo wasiƙa da cewar za a yi buɗe lakwal 122 waɗanda ake zaton cewar suna da tsaro. Mu mun samu matsaloli sosai. Watan da ya shuɗe cikin garin Makalondi da an zo aka ɗauke malaman makarantu mutum biyu a lokacin da suke bayar da ilimi cikin makarantunsu. Bayan haka ga goben shi aka dawo kuma aka toye makarantar gaba ɗaya. Wa'annan bayan Allah biyu da aka ɗauka har yanzu ba mu da labari su. To kaga idan ba a tanadar da tsaro ba na gari, to malaman makarantu kenan suna cikin haɗari.
Daga nata ɓangare, ƙungiyar kowa da ke fafutukar kare martabar ilimi a Nijar, ta bakin shugabanta Malam Rufai Lawal Sallau, cewa ta yi matakin abin yabawa ne, amma kuma akwai buƙatar rakiyar waɗansu matakai a tattare da shi.
Ba nan gizo ke saƙa ba. Wai lilla lilla an tabbatar da hare-haren nan an bar kai su cikin wannan wurare koko? Kuma muna ba da goyon baya ga hukumomi da su ƙara tsaurara matakai na tsaro saboda wa'annan wuri kar a je kuma a koma gidan jiya. Mushishikan da 'yan makarantan da uwayen yara da duka mutanen gari, sai an gama ƙarhi da ƙarhe kan nan ake yaƙa a zalimi.
Ita ma dai babbar ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ta Sinan cewa ta yi lallai akwai buƙatar buɗe makarantun a wannan lokaci, amma kuma kar mahukunta su manta da barazanar rashin tsaro da ake ci gaba da fuskanta a wannan yanki. Kamar yadda Malam Loli Isufu, babban magatakar wannan ƙungiya, ya yi mana ƙarin bayani.
Muna ganin akwai barazana har yanzu da yawa. Mun samu labari a wasu lakunoni na Gotai a cikin wani ƙauye inda direktarkin ecole primary da direktarkin secondary an tahi da su. To kaga irin wanga ɗoke-ɗoke da irin wannan barazanar da ake kawo malakunoni yana ɓata tahiyar da aiki. Kenan dole ne sai sojawanmu da gwamnati sun ƙara ɗaukan matakai domin kare lakwalkin, domin kare 'yan makarantai, domin kare malaman makaranta.
Yanzu haka dai a wani mataki na rakiyar shirin na buɗe makarantu na cikin jihar ta Tilaberi, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ƙaddamar da wani kamfe na ɗaukar sabbin malamai sama da 2,000 daga cikin 'yan kwantaraji, wannan kuwa ba tare da wata jarabawa ba. Gazali Abdu Tasawa.